Wannan yaron ai bai ma zo da 1% abin da muka sani na badakalar da muke zargin gwamnatin Ganduje da ita ba. Kuma duk bakanan da yayi wa wannan yaron tafi akan abin da ya fito da shi na zargin Murtala Sule Garo ko matar tsohon gwamnan Kano Ganduje, to in ɗan Kano ne ya kamata an sha indigene ɗinsa, domin muna da cikakkiyar masaniyar badakalar da muke zargin gwamnatin Ganduje ta fi abin da wannan yaron ya fito da shi. Ba wani abu da ya kamata ya zama wani abin tafi ko ya zama wani sabon labari. Ya kamata ya tafi Chad ko ya tafi Kamaru ko Niger. Kai, 'yan Niger ma sun san irin badakalar da aka yi a gwamnatin Ganduje. Ba wani abu da yaron nan ya zo da shi da za a tafa masa. Yanzu Ganduje ne fa ya ɗau ƙanansa Umar Usainu Umar Ganduje mai ES na gidan malamai. Kaji wani a Kwankwasiya ya zo ya kalubalance shi? Ya ɗau mijin S ya mai MD na KNUPDA. Kaji wani a Kwankwasiya ya zo ya kalubalance shi? Mu ba ma irin wannan shirman, ba ma irin wannan hauma hauma, ba ma irin wannan shirman.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wannan magana dai ta zarge-zarge da shi wannan yaro da ake kira Ɗan Bello yayi, magana ce da ba ta da tushe ba kuma ta da makama. Domin ina so mutane su kalli gaba ɗaya al'amuran da kunnen basira, cewar an sai magani a wani kamfani da ake kira Novamed. Abinda mai hankali ya kamata ya fara tambayar kansa, menene abin zargin a ciki? Shi mai kamfanin nan ɗa ne ga ƙanin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin wannan ya zama laifi domin kawunsa ya kafa gwamnati a matsayinsa na ɗan Kano ya zo ya nemi supply a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano? Tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu, idan ana so a ce cin hanci ya shigo, a je a bincika da aka yanki tanda a kamfanoni da suke sai da magani a arewacin Najeriya ma kaf. Mu muna sana'a kuma har harkar maganin muna yi. Wannan kamfanin na Novamed yanzu a arewacin Najeriya bana jin akwai wani kamfanin magani da ya kai shi nagarta a fuskar harkar sai da magani. Mutum ya tafi Ɗangoro ya je ya tambaya wane ne Novamed, ko ya tafi kan titin Zoo Road ya tambaya ina ne branch ɗin Novamed, ko ya tafi titin Goron Dutse ya tambaya ina ne branch ɗin Novamed. Kaga magana ta farko shine wannan Novamed ɗin ma dai akwai shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, a duk duniya idan aka yi hada-hadar zaɓe aka ci zaɓe, mutanen da suka bada gudunmawa ba iya ƙasashen baƙar fata ba, har a Turai, su ake fara tallafawa, sannan kuma a tafi a nemi wasu daban idan yanayi ya bada dama su ma a tallafa musu. Saboda tsabar tsoron Allah da son ci gaba irin na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kafin a waiwayi waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa ma wajen kafa gwamnatin, sai da aka fara waiwayar talakawa, aka ɗebi 'ya'yansu mutum sama da 1000 aka kai su karatu ƙasar waje, aka waiwayi 'yan fansho da aka riƙe musu gratuity shekara 8, aka waiwayi ma'aikata da ake yankan musu albashi a watan farko na mai girma gwamna da zai biya albashi duk wanda da ake yankarwa daga mai 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, ya danganta da yawan albashinka. A watan farko kowa aka mai masa da kayansa. Wannan yaro da yake jagoran wannan kamfani, na farko dai akwai shi. Na biyu kuma, ba za a kira bashi supply a matsayin abin da ake kira nepotism ba. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya lissafa ko zakka ce zaka bayar waɗanda ba za ka ba ba. A ciki akwai ɗanka, akwai matarka, duk wanda idan ka mutu zai iya gadon ka, to in ka tashi fidda zakka Allah ya ce kar ka bashi. Wannan yaro da yake shugabancin wannan kamfani ba shi da gadon mai girma gwamna Injiniya Abba, kuma ɗan Kano ne, kuma kamfaninsa ya cancanta. To laifin me ya aikata har da zai zama abin zargi? Shi kuma mai wancan bincike, idan har masu cewar wai tsakanin gwamnatin Gandujiya da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba dukkan wajja ce, wannan shine zalunci mafi girma.
Wai kafin mu tsallako nan gurin, a baya ka yi magana cewa wannan zargi ba shi da tushe, kuma yanzu ga maganganunka suna nuna cewa eh, in ma hakan ne ta tabbata akwai maganar. Kenan kaga kamar maganar ta yi karo. Sannan kuma maganar da ake wai idan an bayar din, ina maganin suke zuwa?
Abin da nake so na dire, ka banni in dire. Na farko dai, masu cewar wai duka kan wajja ce tsakanin gwamnatin Gandujiya da ta Kwankwasiya ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba, wannan shine ƙarshen zalunci, ko in kira shi ƙarshen gidadanci. Shi wannan yaro da ake kira Ɗan Bello, irin zarge-zargen da ya yi wa gwamnatin Ganduje, na farko ya zargi tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo da bawa kansa neman supply, ya nema a kankin kansa kuma ya bawa kansa izini, kuma ya nemi biya kuma ya biya kansa. To kaga idan da kan wajja ce, sai a ce shi kwamishinan ƙananan hukumomi na yanzu mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam, wannan Novamed ɗin da kamfaninsa ne ya nemi a bawa Novamed supply, Kuma ya ba wa Novamed approval cewar eh, ya je ya kawo wannan maganin, kuma ya nemi a biya, kuma ya biya Novamed. Sai a ce da mu da Gandujiya dukkan warja ce. Kuma su da aka tashi aka binciki zarge-zargen Murtala Sule Garo, an ga yadda ake kwasar kuɗi, kuma yaron nan da ake kira Ɗan Bello ya fito da risitai yadda aka yi da kuɗin da inda aka je aka kashe su. Mu kuma wannan kuɗaɗe duk da ake ta surutu a kansu, har yanzu ba wata hujja da ya bayar cewar an fidda kuɗin an zuba a akawun ɗin wani da baya sai da komai da sunan an yi maye fake da agana. Saboda haka bai ma gama bincikensa ba.
Wai kar a
idan matsaya ka ji, in ma ya ƙara binciken, ba abin da zai samu wani abu da ya kama da cin hanci da rashawa.
Wai ka a ce kar a ce karan shine guda ɗaya na cewa da ku kuke kalubalantar ita gwamnatin baya cewa gwamnati ce ta 'ya'ya da ta family da 'yan uwa, ita ma kuma wannan ɗin gashi tana ƙoƙarin ta zama haka.
Su waye 'ya'yan? Yanzu Abba Ganduje ba dan Ganduje ba ne? Idan an ce Ganduje ya fidda zakka a addinin Musulunci ma, Abba zai gaje shi ne? Su suka dinga juya gwamnatin fa. Yanzu Ganduje ne fa ya ɗau kanansa Umar Usainu Umar Ganduje mai ES na gidan malamai. Kaji wani a Kwankwasiya ya zo ya kalubalance shi? Ya ɗau mijin S ya mai MD na KNUPDA. Kaji wani a Kwankwasiya ya zo ya kalubalance shi? Mu ba ma irin wannan shirman, ba ma irin wannan hauma hauma, ba ma irin wannan shirman.
Wai ka ce wannan suka gani suke batun cewa ta zama iri ɗaya.
Tsaya ka ji, ba iri ɗaya ba ne. Me alaƙar ɗan gidan Garba Kwankwaso da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba da ba za a yi mai alfarma a ciki ba? Wannan shirbicin da wasu mutane da sunan 'yan boko suke zuwa domin su bushe wa mutane kunne, kar ku manta da irin wannan agitations ɗin aka jawo aka tsani tsohon shugaban Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Ya gina Najeriya. In ka cire ayyukan da Babangida a Najeriya, Najeriya za ta koma ƙauye. Amma 'yan boko a wancan lokacin, ka san shi ɗan boko, ban ce duka ba, wasu daga cikinsu ba su da aikin da ya wuce karatun jarida. A lokacin da Babangida ke mulkin Najeriya, mafi yawan jaridun ƙasar nan na kudu ne, su suka dinga ɓata shi. Shi kuma ɗan boko, wasu daga cikinsu idan suka karanta labari a jarida sai su ɗauka kawai kamar wahayi ne. Wancan ma fa lokacin kenan, balantana wani yaro kawai ya zo da wata ƙasa ya dinga turo da wani saƙonni, shikenan mutane su ɗauka wai wannan saƙon ya zama wani abu da za a dogara da shi. Sai da aka bakanta Janar Babangida, aka yi ta rubuce-rubuce, aka kawo wannan agitation ɗin, shi ya kawo mana Janar Muhammadu Buhari, wanda duk matsalar da Najeriya ta shiga a yau, sakamakon zuwan Buhari ne Najeriya ta samu kanta a wannan matsalar. Kuma har yanzu rubutun Buhari ne shi kansa shugaba Tinubu yake biyawa. Saboda haka irin waɗannan da suke zama su yi fashin baki haka ji sun ce wai duka kanwar ja ce. Yanzu waccan matar gwamna ce da ko gado ko zakka Abdullahi Ganduje zai bayar ba za ta ci ba, aka zarge ta da buɗe akawun guda 44, kuma ake fitar da kuɗi ba tare da an ce me take
Wai to ka zo wannan magana cewa kan magana su ƙara yin karo na cewa a baya ya zo da nasa binciken, kun yadda da shi, yanzu kuma ya zo da wani, kun kalubalance shi. Kenan ya taba ku shine ba daidai ba, in yayi wa wasu daidai kenan.
Ka ji in gaya maka, shi wannan yaron ai bai ma zo da 1 bisa ɗarin abin da muka sani na badakalar da muke zargin gwamnatin Ganduje da ita ba. Kuma duk bakanan da yayi wa wannan yaron tafi akan abin da ya fito da shi na zargin Murtala Sule Garo ko matar tsohon gwamnan Kano Ganduje, to in ɗan Kano ne ya kamata an sha indigene ɗinsa, domin muna da cikakkiyar masaniyar badakalar da muke zargin gwamnatin Ganduje ta fi abin da wannan yaron ya fito da shi. Ba wani abu da ya kamata ya zama wani abin tafi ko ya zama wani sabon labari. Ya kamata ya tafi Chad ko ya tafi Kamaru ko Niger. Kai, yan Niger ma sun san irin badakalar da aka yi a gwamnatin Ganduje. Ba wani abu da yaron nan ya zo da shi da za a tafa masa.
Sai yanzu da ya zo da naku ne ya zo da sabon abu.
Ai ba haka nake gaya maka. Abin da nake so ka fahimta shine abin da ya zo da shi din, menene ya haramta wa ɗan gidan Garba Kwankwaso ya zama cewar ya shiga cikin suppliers a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano? Ya bari ma tukuna mana sakamakon nasa ya cika sannan ya fito da shi. Abin da nake so in gaya mutane, a zamanin Babangida babu alkhairin da bai ba. Akwai wani professor ana ce masa Professor Tai Solarin, da gajeren wando ya dinga yawo saboda tsabar aƙida da tirikwata, ya ce ba zai sa dogon wando ba sai Najeriya ta sami yanci. Ya suka yi da Janar Babangida? Ɗaukar sai ya bashi wani banki ya ce zai shugabance shi, ana cewa bankin People's Bank. Wannan bankin aka bashi maƙudan kuɗaɗe ya rantawa manoma. Kankace shekara ɗaya, shekara 2, a ƙarƙashin Professor Tai Solarin kuɗin nan sun tarwatse. Duk yanda zai dawo da wannan bashin da ya ba manoma ya rasa yadda zai dawo da shi. Da kansa ya zo ya ce ya tuba, ba zai iya aikin ba. Babangida dariya ya ce, "To kai wani ɗan ɓangare muka baka, gashi ka gaza, mu ƙasar ce gaba ɗaya a hannunmu." Daga nan ya cire tirikwata ya koma sa dogon wando, ya ce ya yadda matsalar Najeriya mafi girmanta ba ma daga shugabanni ba ne, wani lokacin daga waɗanda ake shugabanta ne. Saboda haka irin waɗannan duk kiraye-kirayen da ake a zo a yi maganar jam'iyyar matasa, a zo a yi maganar menene, matasan da yawa sun samu dama.
Kafin su samu dama ba ihun da basu yi. Bari in bada misali, akwai tsohon ɗan majalisar Minjibir da Ungogo, Bashir Baballe. Comrade ne, ba irin comrade ɗin da ba a gaya masa. Da ya shiga majalisa, kun ƙara jin maganarsa? Akwai Sha'aban Sharaɗa, da ya je majalisa me ya tsinana a matsayinsa na matashi? Ga su nan ire-iren su. Tsohon gwamnan Kogi matashi ne, amma me ya aikata? Haka kurin. Abinda mutane suke so shine mai girma gwamna Injiniya Abba da gwamnatinsa su zama butulau, sai an tabbatar da cewar wai duk wanda yake da alaka da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da ya cika haƙƙinsa ma na matsayinsa na ɗan ƙasa, kar wannan gwamnatin ta bashi. Ni ban ga dalilin da zai sa a zo ana ihu domin ɗan uwan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu supply a wannan gwamnatin ba. Ba wani dalilin da zai sa haka.
Wai dai magana ɗaya ce dai, ita ce cewa zancen da kuka yi a baya cewa gwamnati ta zama ta 'yan uwa da abokan arziki. Gashi an baya a baya suke cewa an zo da ɗan gidan tsohon sanata.
Ya kamata kai ma ɗan jarida ka zama mai basira. Mu mun taɓa fitowa mun ce dan an ba Usaini Umar Ganduje, shaƙiƙin Ganduje, mukami, an yi gwamnati family and friend. Abinda muka faɗa a zamanin gwamnatin Ganduje, duk wanda zai wani abu a ɓangaren aikin lafiya yana da cikakkiyar alaƙa bisa ƙwaƙƙwaran zargi da Amina Ganduje. Ciyamomin ƙaramin hukumu, ƙananan hukumi 44 suna ansa umarni a wajen Abba Umar Ganduje. Wannan su ne zarge-zargen mu. Sannan duk wani kwamishina yana da cikakkar biyayya ga matar gwamna ko shugaban jam'iyya ko kowane mukami gare ka. Magana ce ta wakilcinsa kake a duk girman ofis ɗin da aka baka. In kai musu abin da ba sa so, a gobe za a ji baka nan. Mu akan haka muka zargi Ganduje, amma yanzu ba Injiniya Abba Kabir Yusuf mai girma gwamna bane ba, ɗansa ya zo aka ɗau supply aka bashi, ko aka ɗau wani mukami aka bashi. To menene, ina hanyar comparison tsakanin wancan zargin da muka yi a lokacin Ganduje na gwamna da kuma wannan da ake ƙoƙarin a yanzu ba gaira ba dalili? Ba faɗan ko ɗan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wace doka ce ta hana ya zo ya amfana da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba? Kar ka manta, uwar demokradiyya America, George W. Bush ya yi shugaban ƙasa, ɗansa ya yi sanata, kai daga ƙarshe bayan ya gama, ɗan ma da kansa ya zo ya shugabanci Amurka. Amma mu haka kawai wasu mutane sun dirfafi Kano, dole sai sun yaƙi Kano, kuma Kwankwasiya ce ruhin Kano, shi yasa burinsu su ga cewa sun yaƙi Kwankwasiya, su jira ma su samu dalilin, amma sun kasa haƙuri, sai wani abun nan suke yi kawai soki burutsu. Saboda haka mai girma gwamna bai san ma san da aka yi wannan al'amura ba. Abubuwa ne kuma ni a fahimta ta dokar ƙasa har yanzu ba a zo an mun bayanin ta inda wannan abun ya zama corruption ba. Kuma magungunan nan asibitocin jihar Kano, ka tafi ma hatta emergency da asibitin Murtala wanda yake ƙarƙashin kula gwamnatin jiha kai tsaye da irin asibitin Nasara, ka shiga emergency su ka ga yadda mai girma gwamna mai da waɗannan wurare. Saboda haka idan ana so a kafa tafiya ta Allah da Annabi, to a zo a cire son zuciya, ai abin da ya kamata. Amma waɗannan da suke kiran kansu masu kishi ba su sani ba, ba kuma su san ba su sani ba. Idan da za ka yi musu irin gwajin da aka yi wancan Professor Tai Solarin ɗin, sai kaga ta sama ta yi kyau, ba abin da za su iya.
Ina saƙon da za ka karkare da shi?
Saƙon da nake so in karkare da shi shine mai girma gwamna Injiniya Abba a ci gaba da ayyukan alkhairi. Ba wani abu da zai zo ya sanya ya gwiwa mai girma gwamna Injiniya Abba. Amma ƙarshen zalunci da ƙarshen gidadanci shine ka kalli gwamnatin da duk duniya ta san gwamnati ce da ake zarginta da manya-manyan laifuffukan cin hanci da rashawa, wanda ɗaya daga cikin ɗan gidan matar tsohon gwamna, ɗanta na cikinta sai da ya kai ta EFCC da gindime man zargin cin hanci da rashawa. Amma wai mutum ya sunan mai ilimi ne ya kalli al'ummar Kano ya gaya musu wai dan an ba ɗan gidan wan kanan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Supply, wai da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba da ta Gandujiya wai dukkan wajja ce. Wannan idan mutum ma ba a taɓa kallonsa a matsayin daƙiƙi ba a da, to wannan karan ya kamata a sa shi a cikin manya-manyan daƙiƙan duniya baki ɗaya.